Ya yi magana in dai kuɗin jihar Sokoto za su ƙare akan matsalar tsaro, sai dai su ƙare. Kuma mun ga tasirin wannan. Amma ɗanmu na mazauna karkara mun ga tasirin wannan abubuwa. Alhamdulillah, jami'an tsaro kamar yadda kama ko suna cikin daji.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa, shirin da kan tattauna lamuran al'umma na yau da kullum. Amhag TV suke shirya wannan shirin a shafin yanar gizo, YouTube da Facebook. Shin kowace rawar gani gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ke takawa a kan sha'anin tsaro? Honorable Saminu Mustapha Ruwawuri, ɗaya daga cikin yaran kwamishinan muhalli na jihar Sokoto. Sunana Naja'atu Shu'aibu, nake farin cikin kasancewa da ku.
Sunana Saminu Mustapha Ruwawuri Jiko, ɗaya daga cikin na gane kashenin Nuru Shehu Tangaza, Kwamishinan Environment Sokoto. To alhamdulillahi, duk wanda a Sokoto kahin tsohon gwamnati ta gabata, kuma wanda abbako bayan wucewar ko kuma kahin wucewar gwamnati ya san Sokoto cike da wajenta, yanzu in ya dawo cikin birnin Sokoto zai tabbatar da an samu canjin gwamnati, musamman tun daga sha'anin gyaran titi da kuma sha'anin gyaran hasken titi da zai baka dama in dare yayi ka shiga cikin gari ka yi lalura ka damu mahallinka. Eh, dole su yi wannan bayani, su yi wannan magana akan jami'an tsaro ƙarshen gwamnatin tarayya suke, amma mi an matsalar jami'an tsaro ga gwamnatin tarayya? Gwamnatin tarayya ita adda jami'an tsaro, kuma gwamnati shi adda damar ta yi ma shugaban ƙasa magana a bashi jami'an tsaro da sauran kayayyakin aiki.
Kada ka mance, gwamnatin da ta gabata, Aminu Tambuwal da shi da wasu ɗaiɗaikun gwamnoni sun sha zuwa suna ziyartar shugaba Muhammadu Buhari akan sha'anin tsaron.
Yau duk zan kai ga wannan. Yanzu misali nan gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da kuma makwabci ne da ya gabata na Sokoto da Zamfara da sauran kuma gwamnoninmu da muke da su, ina zuwa, da kuma sauran gwamnoninmu da muke da su na arewacin Najeriya, babu mutum guda wanda lokacin gwamnatin ta gabata a Janar Muhammadu Buhari, babu gwamna guda wanda ya to ya yi kukan ya je wajen shi ya yi requesting na jami'an tsaro, kama tun daga hukumar farin kayan 'yan sanda har zuwa sojan ƙasa, sojan sama, wanda ya yi to ya koken a'a ya zo gwamnati ta hana mishi, akwai matsalar tsaro, muna fama da over jihar Sokoto, kowa ya sani. Yanzu to mai girma gwamna Ahmadu, Allah shi taimake shi, ni a matsayin dan Tangaza, bari mu ga maka misali da Tangaza. Ni Tangaza nake, na ga yadda aka gwamna Ahmadu ga ƙoƙari na ganin cewa an samu matsalar tsaro ta kau, kama tun daga ƙauyuka na cikin garin Tangaza har abin da kawo cikin birnin ta. Lokacin nan, lokacin Aminu Waziri, har cikin gari aka tuwa a kawo hari, a ɗauki mutane a wuce da su, babu jami'an tsaro. Kan kira jami'an tsaro bai tahowa. Yanzu ko in ka bincika lokacin dajin lokacin yan Tangaza da ya shahi Illela, ya shahi Gwadabawa, ya shahi Gudu, babu lokacin da ba za ka je ka cimma soja cikin dajin nan ba. Till down suka aiki. Ai gwamnati shi a uba, shi a jagora ga kowa, duk wanda a jihar Sokoto, komi matsayinka, komi girmanka, gwamnati shi a gaba gare ka, shi a shugaba gare ka, shi an number one cikin jiha. Don haka sai wanda ya so, sai wanda ya gara ma za a yi. Kenan duk wani abu da ya ta'allaka ga al'umma ya shahi jihar Sokoto, idan neman jin daɗi ne da kuma rashin jin daɗi, duk gwamna za a ɗora ma wannan, duk shi da alhakin kawar da wannan. Don haka magana akwai wane, akwai wane shugaba ne da sauransu, shi ga matsalar tsaro. Ai al'umma ba su san shi ba don ba su zaɓe shi ba. Ga wanda sun ga zaɓa kuma shi ciya iya don kawar da wannan matsala kuma ya kasa. Amma yanzu alhamdulillah, duk wanda aka bacin Sokoto da Tangaza da Gwadabawa da Illela da sauransu, gwamna shine uba ga kowa cikin jiha, shine jagora, shi zai kira duk wanda zai kira ya ba shi aiki don ya taya mai. Jihar Sokoto mu muna da waɗannan wakilai, jagorori ne gare mu, ƙasa saka wakilci. Duk wani haƙƙi da ya kamata Sokoto a bata na jami'an tsaro an bata, kuma ana faɗin an bata. Shi ke ne gwamna da ya gabata Aminu Waziri Tambuwal kayan ya wuce ai yana bayanin akwai jami'an tsaro, akwai su kuma suna aiki, an ga suna aiki. Amma to wani irin aiki kamar yadda ka bayani suka yi, ba mu ga aikin da suka yi lokacin da yake shi gwamna ba, bisa ga yadda ban ganin jami'an tsaro suna aiki. Ko shiga bincika za ka ga jami'an tsaro.
Lokacinsa ya sayi motoci da yawa ya raba wa jami'an tsaro da kuma mashina. To wannan bai isa kila zama kyautatawa ihsani a ɓangaren shi ba, shi matsayin shi na yana gwamna, ba shi yake riƙe da mafi yawancin baitul mali ba?
A'a, mu ba mu gani ba. Ai an ga ce asusun Sokoto na gwamna ne, gwamna shi ke da damar ya ba sa, ya sa kuma a cire A cire. In ya ce ba za a cire ba, za a cire ba. Motocin naka magana kuma mu dai ba mu ga motoci ba. Mun dai ga bus bus, ba bus bus ba, I mean ƙananan motoci an sai an raba ma 'yan sanda cikin gari, an raba muku local government, duk kowace station an bata, amma ai ba motocin hawan daji bane. Yanzu da mai girma gwamnati Ahmadu ya taho, ai kaga motocin da sai Hilux Hilux ba su kusan Hilux 170.
Kada ka mance Waɗannan motocin ƙanana suke shiga lungu da saƙo na wuri. Duk yadda wuri yake ƙarami, zaka ga irin wannan ƙaramin motar ta kutsa.
To, ba motoci na hawan daji ba, balantana a ce tana iya kutsa daji ta yi aiki. Ƙaramin mota ce. Sannan mahi yawancin su gareji sun ga ƙari, especially yanzu an ga ta gareji gaba ɗaya kana ganin su. In ma ta ce maka ƙarshen zance, duk division da ce ba za ka cimma ainihin mota guda tana aiki wadda Aminu Waziri ba sa ba zuwa yanzu.
Wurare da dama sukan yi addu'a ga sojoji, amma kuma har wala yau zaka ga abin yaƙi ci yaƙi canyewa.
Wannan duk kasa ce ta gwamnatin ta gabata. Wannan duk kasawa ce ta gwamnatin ta gabata.
Kada ka mance, gwamnatin jiha ba su suke da ikon yin komai ba, sai abin da sama ta riga ta ba su dama.
Ai kamar yadda gacci ne, sojoji suna zuwa su patrol kamar yadda gacci. To, a ina suka patrol? Inda ya kamata su shiga su patrol, ba can aka direction din su patrol ba. Already an riga da an ba su. Ita gwamnatin tarayya ta ƙare, ta ba da sojoji, ta ba da 'yan sanda, ta ba da civil affairs, duk wani sha'anin tsaro da jami'ai ta aka buƙata a ba jihar Sokoto an bata. Duk wasu kuɗi da kamata a ba jami'an tsaro an ba su, amma ba su samun kulawa. Ina ganin ƙarancin kulawa da suke samu ga gwamnatin ta gabata shi kawo aka kasa samun matsalar, aka kasa samun shawo matsalar tsaro da muka fama da jihar Sokoto. Amma zuwa yanzu, alhamdulillah, jami'an tsaro da muke da su ba ƙari muka nema ba, ba a ce an ƙaro mana jami'an tsaro jihar Sokoto ba. Ainihin waɗanda aka aiki da waɗanda gwamnati ta yi aiki da suna mai girma gwamnati da aiki da su. So sanadiyar ba su hakkin su, hakukuwan su da suka yi samun hakkin su da suka yi in time, shi yasa aka samu.
Kada al'umma da dama suna siyasantar da lamarin tsaro.
Ina zuwa, bari in kai ga
Lokacin da matakin sama jam'iyyar APC ce ke mulki, a matakin ƙasa a jihar Sokoto jam'iyyar PDP ce ke mulki. Shi kan shi gwamna Aminu Tambuwal ya sha kiranye ga gaba ɗaya al'umma a taho domin a haɗa kai da sauran masu ruwa da tsaki akan a haɗa kai a yaƙi matsalar tsaro. Me yasa lokacin nan ku kanku ba ku yi hoɓɓasa ba domin ganin kun kare yankunan ku?
Alhamdulillah, lokacin gwamnatin ta gabata abubuwa da dama sun gabata, abubuwa da dama sun gabata wanda abu ne wanda ka ba mutane mamaki. Mina na abin mamaki daga ciki, abu ne zai faru kusa ga jami'an tsaro, a kira jami'an tsaro su zo domin su ba mutane kariya, su kasa zuwa su ba mutane kariya. He da awa guda za ka ga cikin gari 'yan sanda da sojoji da immigration da custom da team da wanda an kaɗa domin su shiga daji su ba mutane kariya. A wancan lokacin gwamnati akwai su, suna kusa, za a shiga cikin gari a operation more than 2 hours, 3 hours, a kira su amma su ki zuwa. Saboda mi? Saboda ba su samun kulawa ga gwamnatin ta gabata, hakukukan su ba su hitowa.
Kada ka manta.
Gwamnati ba ta ba su dama saboda tana da ra'ayi da abubuwan da aka yi.
Haƙƙi na jami'an tsaro yana kan matakin ƙasa, domin matakin ƙasa shi ke riƙe da ragaman mulki kuma shi ke riƙe da baitul mali. Kada ka manta.
Amma shi abin da ya kamata su a ba jami'an tsaro don su yi wa mutane aiki ba su samu ne.
Kada ka manta, gwamna ba shi ke riƙe da baitul mali ta sha'anin tsaro ba.
Gwamnatin tarayya ita adda 'yan sanda, ita adda sojoji, ita adda immigration, ita adda custom, kama daga civil affairs, abin da ya yi duk wani ma'aikaci da ya shafi tsaro na gwamnatin tarayya, ita da hakkin ta biya su salary month ɗinsu, ko ba haka ba? Idan aka kawo su cikin jiha za su yi aiki, kuma za su yi aiki hannu riga da gwamna, za su yi aiki tare da gwamna. Duk inda aka buƙata su tafi, gwamna zai kai su don su yi wannan aiki. To, idan gwamna kai su, akwai ihsani da aka ba su a sati, akwai ihsani da aka ba su a duk wata na jami'an tsaro, wanda dole ne idan gwamnati ta jiha ta ɗauki jami'an tsaro ta kai su wajen special duty ko kuma ta yi posting ɗinsu a matsayin permanent posting na su yi ma al'umma aiki, su yi al'umma kariya, dole akwai monthly allowances, akwai weekly allowances da aka ba su. To, mahiyancin jami'an tsaro wannan lokacin sun kasa samun monthly account salary da aka ba su, allowances da kuma weekly allowances da aka ba su.
Saminu, kada ka manta, kana tsohon ɗan jarida kake, kada ka manta Saminu.
ina zuwa. Faɗan kai ga.
Shin wannan abin ya hito ne cikin kundin tsarin mulki? Babu shi cikin kundin tsarin mulki. Abin da a haƙoƙan jami'an tsaro ga gwamnatin tarayya yana fitowa ne ga gwamnatin tarayya. Kada ka manta, abin da yake cikin kundin tsarin mulki shi aka yi, wanda bai ciki da yana taɓa musu haƙoƙansu da sun fito kansu sun yi magana, saboda ba ƙarƙashin shi suke.
Alhaji, in kana kuka kan ma ka da kanka wajen share hawaye.
Wai ka a gani, dole sai an gani, dole sai sun zuba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da kusan faɗa maka, wani abu a gwamnatance dole sai an kauce ma kundin tsarin mulki. Sannan matsalar tsaro, ai kahin ai rantsuwa an ka baka za ka kare dukiyoyi, yana daga cikin doka ta shi abin da aka magana, ta constitution da aka magana, za ka kare al'umma, za ka kare dukiyoyinsu, kuma za ka kare martabarsu. Wurin rantsuwa haka za a baka rantsuwa akai. To sai ka ce min yanzu shi kare hakokin al'umma da kuma al'umma da jin daɗin al'umma bai cikin constitution? Yana cikin constitution. Shi a abu number one wanda in ka ce wurin rantsuwa a baka rantsuwa akai ne. To don me gwamnati zai cewa ya kasa? Akan me zai cewa ya kasa? Sannan ya kasa, kamata na yi resign ne.
Kada ka manta, kafar shi kafar kwamishinan 'yan sanda da kuma GOC na soja duk inda za su je. Ta ya za a yi GOC shi bi gwamnan da ke riƙe da jiha guda, shi da ke riƙe da jiha kusan sama ga biyu, kuma sannan su mutuntu da juna, kuma kullum ana tafiya aiki tare?
To alhamdulillah, gwanda ka ce mutuntuwa da juna da suka da junansu ba ga al'umma ba. Wannan sirri tsakanin su, sun ga sabon su kullawa, sun ga sabon za su warware. Shi GOC, al'ummar jihar Sokoto ba su zaɓe shi ba. Ƙasa ya kawa aiki, ba Sokoto ya kawa aiki ba. Dan ya zama abokin shi, ya kamata a ce ya ba shi haɗin kai wajen shawo matsalar tsaro, amma duk da hakan nan ba a same ta ba. Ta akalla ta kare abubuwan ƙara ci gaba da sun kai. Ya kamata a ce a matsayin shi na aboki ne, an ga hoɓɓasat da kuma unhwanin zama ne aboki ne jihar Sokoto kafin zuwan mai girma gwamna Amadu, irin ayyukan da aka gani da cewar aka gani na tsaro. Mu da mutanen karkara muna gani da jami'an tsaro ga convoy motoci da 50, 60, 100 su shiga daji su ɗauki kwana 3, tsawon kwana 3, tsawon kwana 4, har 5, har sati jami'an tsaro yanzu na yi da cikin daji. In ƙare maka ƙarshen zance, yanzu in ka shiga daji mana Tangaza, Illela, Gwadabawa, wurin dai wannan daji ba ka cimma ɗan ta'adda mutum guda gashi wani ɗan ta'adda yana cikin gari, yana cikin daji gaba ɗaya an karkaɗe su. Saboda mi? In an kira jami'an tsaro, kayan ma a kira jami'an tsaro, jami'an tsaro suna cikin daji. To abin da zai faru, kayan ba su jira a bashi faru, a ce sai abu ya faru sannan a kira su su shiga daji ko kuma su wa mutane kariya. A'a, suna cikin dajin, ba su hana abin kare, hana faru abin su kai, ba wai a'a sai abin ya faru sannan a kira su ba. Ai kamar yadda ne muka bayani ne, gwamnati shine jagora kuma shine uba ga kowa. Shi ke neman ya jawo makusanta su kusance shi domin su ba shi shawarwari ingantattu. To ya jawo su wanda ya gani suna iya ba shi shawarwari don shawo matsalar tsaro. Ai duk da hake dan adawa ko kuma duk da hake da son adawa, idan mutum ya ce yana da sha'awa da kai, gwamnati tana da sha'awa da kai, ka zo za ku yi taya, kana iya cewa ku yi taya game da sha'anin al'umma. Tunda abu na wanda bai ba ni ɗaya shaha ba, ba kai ɗaya shaha ba, wancan ɗaya shaha ba, gaba ɗaya shaha jihar Sokoto, Sokoto ya shaha. To haka magana ka ce wai dan adawa ba da, a'a, mu mun ba da ƙwarin gwiwa kuma mun ba da goyon baya akai, kuma mun yi abin da kamata akai. Saboda maganganunmu, ɗaya daga cikin maganganunmu da muka yi mu a matsayin na adawa sun yi tasiri.
Me yasa ba ku fito kun ka bayyana ma duniya ga wancan lokacin kun ba da shawara ko kuma kun shiga, amma kuma ba tsaya an ka karɓi ƙorafinku ba?
A to ai ba mu shiga gwamnati. Kwasan ɗan adawa ba shiga gwamnati.
Ai ba
Muna ina zuwa, bari in kai ga ai tambaya ta kai, bari in baka ansa. Mu muna da faɗi, muna da ofishi na uwar jam'iyya na jiha, kuma muna da local government. Duk issue ya tashi na issue ɗin tsaro ko kuma na ba da shawarwari da kuma kiranye ga gwamnati, mai shi jagoranta, Honorable Sadiq Isa Achida, yana tara manema labarai domin ya ba da shawarwari ko kuma ya yi kiranye game da abin da ga shahuwa al'ummar jihar Sokoto don a magance musu ko kuma don a ɗauki mataki a kai. Kowa ya sani shi yana wannan yana taron manema labarai zai ba gwamnati shawara, yake ne kuma gwamnati ta rawo ma a hayacinta in ta hayacinta don al'umma su ji daɗi. Yanzu in ka kama ai yanzu misali ga Amadu nan, lokacin tsohon gwamnati kuka aka yi da babu ruwa, za ka ga 'yan mata, ƙananun yara da sauransu, tun da su tun ana sallar asuba za ka ga yara sun tashi, mata da maza, kowane su da bokitin shi.
Saminu
Abinda ma shi ma tsin kai ne, bari in kai ga, bari in kai ga ai abinda ma ya ƙara kawo muna taɓarɓarewa ga sha'anin kuma ya ce maka ilimi yana daga cikin matsalolin da yara sun kai samu nan, especially nan ma cikin gari da na sanar cikin gari, duk da yana zuwa ƙauye in zauna, in dawo cikin gari in zauna. Matsalar ruwa ta kawo matsaloli, cikas ga yara, ga karatun yara over, don yaro bai zuwa makaranta early Dole sai ya ɗauki bokitin ruwa ya ci yayo shegannu na ruwa ya kawo gida sannan ya wuce makaranta. Kaga dole toilet. Amma dai na san dai akwai babban borehole wanda gwamnati ita ke kula da shi, ƙarƙashin kula gwamnati yake, har gobe yana bada ruwa. Kuma har gobe in tanki 100 sun gajera kuma ana samun ruwa wannan.
Wannan shi ya kawo magana cewa Sanata Alu Wamakko shi ya yi wannan aiki ƙarshe-ƙarshen mulkinsa, amma kuma ga ya kun tasamma shekara guda mulkin ku, amma har yanzu ga ba a buɗe wannan tankin ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana, gwamnatin ta gabata ita ta ɗauko aiki bata ƙarasa ba. Na inda aka magana yana cikin ƙwaryar Sokoto, kuma suna samun ruwa, ba dole sai ta wani ɓangare ba. To su kuma waɗanda a daji, wanda ƙauyuka, mutanen mu da mazauna, ina zuwa baran kai ga mazaunan mu, mazauna karkara, ai maganar ruwa aka yanzu. Sai ka bari in baka liket akan abin da gwamnati kai akan matsalar ruwa. Duk jihar Sokoto babu wata guda tun daga gwamnati, tun daga satin da ya gabata, tun daga watan da ya gabata zuwa yanzu, mai girma gwamnati ba da kuɗaɗe ga ciyamomi, kantomomi, maƙudan kuɗi domin a tafi duk inda wani ward yake, ƙauye yake, a ce an musu aikin borehole ko kuma a gina musu rijiya. Inda babban wanda yake a gina rijiya, a gina borehole, inda kuma ƙauyuka na ward ɗin nan a gina rijiya. Babu ward ɗin da ba da mai girma gwamnati ba da kuɗi don a yi borehole kuma a gina rijiya ƙauyukan su ba.
Kada ka mance a garin shiyar Illela da ke garin
Babu shi. Hannan Dambo da haka magana, hannan Dambo da ake magana.
Ke garin Dambuwa har yanzu zaka ga suna koka kan cewa Sanata Alu Wamakko ya yi nashi ƙoƙari na gina tanki. Yasa gwamnatin ku ba ta yin ƙoƙari ta farfaɗo da irin ayyukan da Sanata Alu Wamakko ya bar su, irin wannan tanki na Dambuwa?
Kamar yadda nake maka bayani ne nake gaya maka, Amadu ɗan Alu ne, kuma zai gadi Alu, kuma ya gadi Alu. Dukkanin ayyukan da Alu ya gabatar, Amadu zai yi madadin su, zai ma wuce su. Duk jihar Sokoto ba mu da ward guda wanda Amadu bai bada kuɗi a ta borehole ba. Kuma garuruwan da ke cikin wannan ward, babu ward guda ne, babu ƙauye guda wanda Amadu ya kada bada kuɗi a ta rijiya. Duka jihar Sokoto shine baka likita ka a matsayin ɗan jarida.
Saminu Bauri, wannan magana gari kaɗai muka ji ta. Ba mu ji al'umma gari sun fito wajen yi mai godiya.
To ka Ai shine nake gaya maka abin da yayi kuma yake kan yi yanzu game da sha'anin ruwa. Mun kuma sha'anin ruwa jihar Sokoto mun an gama da matsala ce. Don mu mun san duk wanda ɗan jihar Sokoto, jihar Sokoto nake yanzu, in ka bincika cikin gidanmu, rijiyar bohan, muna da extra wurin da ruwa ka sauka wanda aka ce mata zabawa. In ka bincika ruwan mu ciki take. Alhamdulillah, an saka mana ruwa tun da sai ka tashi, ruwa sun shigo sun taru. Duk wani abin da za ka yi da ruwa, ka yi da ruwa. Mu matsalar ruwa, gwamnatin Amadu ta kawo ta, ta gama da wannan matsala. Sannan matsala yanzu duk wanda a jihar Sokoto, ina zuwa baran kai ga
Har yanzu suna fama da matsaloli.
A'a.
Kuma ko a biranen wasu sassa wasu zaka ga suna fama.
Ai Malam Nuhu, bari in kai ga, Malam Nuhu, bari in kai ga, kamar yadda nake maka bayani na matsalar tsaro, ita matsala ta ɗaya da an kai kamfe da ita. Matsalar da an gato cikin ƙwarai Sokoto, matsalar ruwa an kai kamfe da ita. In kuma kana da matsala da an kai kamfen da ita, ka faɗa min. Jihar Sokoto alhamdulillah kowa mun ga tasirin tsaro.
Kada ka manci.
Bari in kai ga.
Har yanzu 'Yan bindiga suna kai hare-hare a wasu sassa.
Bari in kai ga, ina zuwa. To Alhaji, kamar yadda kace suna kai hare-hare, amma dai sun rage kai hare-hare. Cikin kaso 100 an samu kaso 60, yanzu kaso 40 aka yi. Kuma za mai girma gwamna yana nan kan aiki ne, yayi magana in dai kuɗin jihar Sokoto za su kare akan matsalar tsaro sai dai su kare. Kuma mun ga tasirin wannan. Amma dan mu na mazauna karkara mun ga tasirin wannan abubuwa. Alhamdulillah, jami'an tsaro kamar yadda kama ko suna cikin daji, ba sai abu ya hauru su nan mu kira su ba. A'a, in zaka tuna kayan shi gwamnan Katsina yayi a dawo Zamfara, kanin nan jihar Sokoto da suke kan training, kayan su passing out sun yi taron a matsayinsu na masu kusanci da juna, jihohi masu kusanci da juna sun yi wannan taro, kuma na san za ka iya tunawa.
Tabbas.
Wurin taron, bayan an hito taro, sun yi jawabi, musamman ma shi mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya yi jawabi akan cewa sun zo taro na kaddamar da na horarsa, na kaddamar da waɗanda a horarsa su domin su yi aiki tare da jami'an tsaro don a ga an samu matsalar tsaro ta kau. Ya yi bayani akan cewa za a fara Katsina, za a zo Zamfara, kafin a tasiri abu a to jihar Sokoto. To shi kawo tsaiko akan ga su waɗanda jihohi da kaga magana akai. Ka fahimta? To amma ina matsalar ta taso, ina matsalar ta yawa? Can ɗin ta taso kuma can ta yawa, kuma can sun ka ɗauko matakin kau da ita kafin a kawo jihar Sokoto.
Kada ka
Kuma ina zuwa bayan ga shi kawo mana tsaiko. Sannan aka magana a mi a tasirin ko kuma mi a kawo tsaiko, training aka ba su, ba kamar yadda kace na an ba su training kwanan baya ba. Sannan wanga yana da bambanci training an ka ba su. Waɗancan da aka magana ba biyan su aka yi ba, waɗanda za a biya su, za a sai musu kayayyakin aiki kama daga bindigogi, hitillu, motoci, da kuma za a yanka musu salary ɗin da za a ba su per month duk wata, saɓanin waɗanda aka cewa an ba training.
Shi kan shi Sanata Alu ɗin, wanda yake jigo ne a jam'iyyar APC, akan don a ga an kyautata masu kansu 'yan sintirin, Ko bayan mulki ne ya ɗauko mashina na alfarma ya raba musu. In kai ka mance, bari in tuna ma, lokacin shekara ta 2022 Sanata Alu ya ɗauko mashina na alfarma.
To alhamdulillah, a matsayin ka ɗan jarida, in kana faɗin abinda ubanmu kuma jagoranmu ya yi, ni daɗi na gaji. Kuma shi an nan akan abinda Amadu ɗora kai ne, abinda aka kasa samu ga gwamnatin ta gabata. Kamar yadda shi jagoranmu kuma uba gare mu Aliyu Magatakarda Wamakko kake faɗin irin ayyukan da ya game da sha'anin tsaro don ganin an shawo kai ne lokacin Aminu Ziran yana mulki haka magana. To kuma kaga ɗazu ka tambaye ni akan ba mu ba da haɗin kai. To wannan abu daga yana daga cikin haɗin kai da kuma ƙwarin gwiwa da mu muka ba su a matsayin mu da 'yan adawa, jagoran muka ba su don ganin an samu matsalar tsaro ta kau. Na ɗaya gina, bari in kai ga na biyu yanzu.
Wa'annan ayyukan Da shi yayi ne matsayi ne na kane na ihsani gare su, matsayin suna al'umma wa'anda ya kamata ya taimaka musu.
Na biyu. Alhaji, ai ba mu ba Alu ake da jiha ba. Irin Baba Alu su uku a cikin jiha. Alhaji, ana magana gwamna gwamna na.
Kada ka mance.
Ina zuwa, bari in kai ga.
Yana da bambanci da duk sanatan da ake ciki yanzu. In ka ɗebe Sanata Aminu Tambuwal,
Ai bambanci ne, ai bambanci ne.
Kowane sirri na jiha, sannan kuma ya dawo ya riƙa 1/3 na jiha.
Bambanci ne da sauran sanatoci. Ba shi ba yanki ne yake wakilta ba. Gaba ɗaya jihar Sokoto yake wakilci. Idan zai bada kayayyakin rabo, ba ainihin ɓangare ne yake ba su kayayyakin rabo ba, gaba ɗaya 23 local government yake ba su. Abin da ya kamata ko sabon local government da kamata a ci ya taimaka ma tallafa ma in ma suna matsalar tsaro zai kau da sauran taimako. Amma idan zai bada taimako na tallahi ga 'ya'yan jihar Sokoto, ga al'ummar jihar Sokoto, ga families ɗin jihar Sokoto, zai ba su wani 23 local government.
Kada ka mance tsohon gwamna Mataimakin gwamna ne wanda yake yana da jama'ar shi waɗanda ko da ya bar siyasa, Sanata Alu zai taimaka musu.
Zai ba su 23 local government. Zai taimake su, kuma ai shi alherin shi taimaka mishi, kuma shi taimaka ma Amadu zama gwamna. Kuma yanzu haka shi Amadu alherin da yake da kuma ayyukan da yake shi ƙara taimaka mishi don ganin ya sake su zama gwamna insha Allah 2027. Kamar da na gama bayani cikin labarin mu kuma cikin bayanin mu, matsalar ruwa ita dai Amadu ya kawo da ita. Ita na san wannan jihar Sokoto mun ƙare matsalar ruwa.
Da sauran rana aka ba.
To mutane su ga bayani.
Har gara ma matsalar tsaro mutane sun fi cewa an fi shawo kan matsalar ta bisa ga tsaro.
Alhamdulillah, mu da matsalar ruwa kamar yadda muka sani, mu zauna jihar Sokoto muke kuma zauna karkara muke, matsalar ruwa ta kau. Matsalar tsaro kuma cikin kaso 100, 75% mun ƙara 20% annan Amurka ƙara karkara da ita bi izinin Allah rabbi, cikin ikon Allah.
A madadin Honorable Saminu Mustapha Ruwawuri, ɗaya daga cikin yaran kwamishinan muhalli na jihar Sokoto, da kuma wadda ta tace wannan shirin, Hafsat Abubakar Dambuwa, sunana Naja'atu Shu'aibu nake muku fatan alkhairi.